Shin ko kun san menene dalilin da ya sa ƙasar Algeria take ƙoƙarin janye dakarunta daga ƙasashen AES? To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan safiya. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura su a manhajarmu na YouTube zai shigo izuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka yi muku matashiya a farkon bidiyon nan, za mu yi magana ne game da yanda ƙasar Algeria take ƙoƙari take so ta ga dukkan dakaranta wanda suke wannan ƙasa, wato ta AES. Ƙasashen nan guda uku kenan, Nijar, Mali da Burkina Faso, take ƙoƙarin ta ga ta janye su daga wannan ƙasa ta koma da su zuwa ƙasarta. Wanda kuma hakan da take ƙoƙarin yi, wasu suna ganin cewa kamar ci baya ne, kuma sannan akwai wani haɗin gwiwa da aka yi da wasu sauran ƙasashen Yahudawan nan suke so su kawo wani ɓaraka a cikin tafiyan. Wanda da ana niyyan sa ran cewa ita wannan ƙasa ta Algeria za ta iya miƙa kai ita ma ta yi joining wannan ƙungiya wato ta AES don haɓaka tattalin arzikin wato Afirka. Wanda kamar yadda muka sani, mun san waɗannan ƙasashe na Afirka suna ɗaya daga cikin ƙasashe wanda ake jin su kuma ake magana da su, kamar irin su Nigeria, Niger, Algeria da Mali da Burkina Faso da dai wasu kuma da ba za a rasa ba. Amma waɗannan su ne keys ɗin wanda tabbas mun san cewa suna ɗaya daga cikin wanda suke taka muhimmiyar rawa a ƙasan Afirka da suke fitar ma Turawa da sauran natural resources wanda Turawa suke amfana da shi. To kun ga ashe shi wannan ƙoƙari da ake so a ga an yi an janye wasu dakaru daga wani ƙasa zuwa wani ƙasa, ashe idan aka bibiya za a ga akwai ainihin silan yin hakan. To me kuma muke ganin hakan zai iya juyawa ya koma? Saboda su waɗannan Yahudawan da kuke gani ba sa ƙaunar mu ko kaɗan. Su duk wani hanya da za su bi wanda zai sa su yi mana wani abu da zai karya mu ko ya karya mutanenmu, ya zamanta a ce an saɓa ko an samu wani matsala, kullum shine burinsu. Ba su da wani buri illa su gan mu a ƙasƙance. Saboda sun san cewa kuma suna harsashen nan gaba kaɗan Afirka za ta zama wacce za ta iya komawa ita ne za ta mallaki super power a hannunta. Saboda Allah ya mana abubuwa da dama. Na farko dai muna da community, wato group of people kenan, muna da yawan mutane. Kuma yawan mutane yana tasirantuwa ga zuwa yin mulki ga duniya gabaki ɗaya. To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ya sa waɗannan mutanen hankalinsu yake tashi, suke ƙoƙarin sai sun bi duk hanyar da za su bi don yin wani.